جاءكم ثم كيدون فلا تنظرون.
الحمد لله. الحمد لله الذي لا ينسى، ذكر من شاء ومن شاء أنسى، ولا يفوت كل شيء علمه ولا قضاءه، تبارك اسمه. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. ثم أما بعد، ‘yan uwa, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da yau, barkanmu da saduwa a wannan majalisi mai albarka inda muke haɗu ba don komai ba sai don tunatar da 'yan uwa musulmi akan addinin musulunci. A ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna. Muna addu'a Allah ka suburbuɗa muna albarka. 'Yan uwa, mun zo wajen wa'azi, kuma malami na farko ya gabatar da wa'azi akan adalci. Ni ko an bani maudu'i akan akhlaq, wato halaye na ƙwarai, ɗabi'u na kirki, waɗanda za mu siffantuwa da su don mu samu kyakkyawan makoma a ranar tashin alkiyama. Ba mu iya gane halaye na ƙwarai da ya kamata mu san su, mu yi aiki da su idan ba zuwa makaranta muka yi wajen neman ilimi ba. ‘Yan uwa, kamar yadda muka sani, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine manzo na rahama, manzo na tausayi, manzo na jinƙai. Shi ya sa duk abin da za ku yi na addininku da ɗabi'unku da halayenku, to ku yi ƙoƙari ku dawo ma Muhammadu Rasulullahi. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, kakka yadda ka aikata wani abu sai idan wannan abin ya yi munasaba da daidai da irin aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, laqad kana lakum, haƙiƙa ya kasance gare ku, fi Rasulillahi, game da manzon Allah, uswatun hasana, koyi mai kyau. Duk aikin da za ku yi, Allah ya ce an wajibta muku aikin nan, ku yi ƙoƙari ku aza shi saman sikeli akan biyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka tunda an bani maudu'i akan akhlaq, ɗabi'u na ƙwarai, to bari mu shiga hadisai kuma mu shiga gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mu ɗan ɗauko wasu mu'amaloli, tunda ba mu iya ɗauko su gaba ɗaya. Mu ɗan ɗauko wasu mu'amaloli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi a gidansa. Sannan mu hito majalisinsa, mu ji kuma rayuwar sahabbai ya suke mu'amala tare da shi. Idan muka ji waɗannan, to kai da ni da ku, kowa ya koma gida sai ya auna ya ga waɗanga ɗabi'u da aka gaya muna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shina aikatawa, shin muna yin su ko ba mu yi? Har yanzu akwai ƙofa ta tuba, akwai ƙofa ta dawowa, ba a rufe ƙofar tuba ba, tana nan buɗe. Duk inda ka san kana da kuskure, inda ka san ka yi zalunci, ka yi abin da ba daidai ba, to yi ƙoƙari in abin yana da mu'amala da gida, yi ƙoƙari ka gyara gidanka. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga cikin ɗabi'un da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba shi na da ɗabi'a, wato ta tausaya ma magoya bayansa. Allah Maɗaukakin Sarki na cewa:
فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك.
Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, فبما رحمة من الله, saboda rahama daga Allah, tausayi daga Allah, sai Allah ya ce لنت لهم, manzo Allah sai ka zama mai tausaya musu. Alƙali Iyad a cikin Ash-Shifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan aya tana cikin ayoyin da manzon Allah yake alfahari a cikin al'ummar duniya gaba ɗaya. Allah Maɗaukakin Sarki ne yabon sa yayi.
A wata aya Allah ya ce masa afallahu anka lima azinta lahum.
عفا الله عنك لم أذنت لهم حتى يتبين لك الذين صدقوا وتعلم الكاذبين.
Allah madaukakin sarki ya ce afallahu anka, Allah ya yahe ma, amma lima azinta lahum, saboda mi kai musu izini, hatta ya tabayyana laka alladhina sadaqu, har sai waɗannan da suke yin addini da gaske sun bayyana gare ka, ka gane su, wa ta'lamal kadibin, sannan ka san waɗanda suke yi akan ƙarya. Ya ku bayin Allah, Allah madaukakin sarki ya gaya mu manzo sallallahu alaihi wasallam yana da tausayi. Saboda tausayin da aka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da jinƙai, sai ya zama yana tausaya masahabbai, yana jinƙansu, yana mu'amala da su mu'amala ta tausayawa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ko dukiya aka samu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai cin wannan dukiya, sai ya aje ta, ya zube ta gaba ga sahabbai. Ku ɗauko littafin Riyadus Salihin na Imam Nawawi. An je an aiko a wani yaƙi da aka samu wata dukiya mai yawa a Jaziratul Arab. Sahabbai da suka samu labari an dawo an kwaso dukiya da ganima, sai masallacin manzon Allah ga sallar asuba sai ya ƙara jam'i, jam'i ya ƙara kabri. Ka san harkar kuɗi tunda ana ganin girman dukiya. Don kun ga Honorable Zakari Shinaka, Allah ya ƙara mai lafiya. Ba ku shi amin. Kun dai gane, duk wanda ya zo can kun dai gane. To dukiya da ta faru cikin gida, to da sauran 'yan kwamiti ne, Allah ya saka alheri. To da 'yan kwamiti. Dukiya da aka kawo mai yawa a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai sahabbai suka zo suka taru, suka yi cincirindo wurin nan tsatsaye. Bayan ƙare sallah sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kalle su sai ya dariya. Ya ce, halan kun samu labari cewa an dawo, an zo da dukiya? Suka ce lalle Annabi, ashe ka gane. Sai yake cewa ai ni ba duniya nake ji muku tsoro ba da dukiya, inna ma akhsha an tufsida dunya alaikum kama fusidat ala man kana qablakum fatanafasuha fatuhlikakum kama ahlakahum. Ina ji muku tsoro a shihina muku duniya ta yi muku yawa, ku waye gari ko ina cikin dukiya kuke, kuna cikin ni'ima, ku yi matsetseniya wajen neman wannan dukiya ta halaka ku kamar da ta halaka wanda suka gabace ku. Ya ku bayin Allah, wannan dukiya mana na Aisha tana ba mu labari a cikin Shama'il Muhammadiyya na Imam Tirmidhi. Sai da ta ce a aika ma Annabi sallallahu alaihi wasallam a ɗauko 'yan dukiya wanda za a tsaya a dafa abinci gidansa a wannan yinin, domin yana iya rabe ta gaba ɗaya a waye gari babu ko sisi. Da Allah da kai da ni da duk wanda annan, ka auna ka gani yanzu, ka samu kuɗi kana majalisi na bakin garka ana karatu, kana da dukiya mai yawa, an zauna wannan dukiya an kawo ma babu wanda ya gani. Shin dukiyar nan raba biyu haka ka ɗan ɗalibai, ko ko kasa uku haka ka ɗau kashi guda kai da aka maka lahu, ko ko a'a ya kakai? Wannan duk mu'amala ce ake so a koya mana na akhlaqun Muhammadu Rasulullah, ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai babban malamin mu, Allah ya ji kansa, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, yana kwaikwayo da ɗabi'un Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kyamar duniya. Wani babban malami na yana bani labari, ya ce wata rana yana zaune malam, sai wani ya koma kusa ga kunninsa, sai yake masa cewa, malam, ga mota na an baka sabuwa, sannan akwai 500,000 a cikin motar. 500,000 wasu an sa buhuhuwa an ɗaɗɗaure, kun dai gane kuɗi na masu yawa. To amma an ba da makulli sabo na mota. Malam yana jin haka nan sai jiki ne ɗau makarkata, cewa lallai akwai matsala, har kuɗi haka da mota haka sabuwa. Sai ya ce to bari ya jarraba ɗalibai. Sai ya ɓoye makullin, sai yake tambayar su, Allah, a cikin ku nan idan ni gaya muku wani abu, akwai wanda zai iya tawakkuli, ya yi hankuri, ya abin da aka cewa ya sha giya kusu? Da ƙarshe kowa ya yi ce, sai ce to wannan bawan Allah ya zo da wani abu wanda yake neman taimako gare ku, ku ba da goyon baya. Akwai wata diya da aka gare shi kurmanya, sannan wannan diyan mayaudariya ce, sannan diya kuma ramamma ce, sannan diya tana cin amana, sannan diyan nan kuma tana da lalan miyau, hannunta ba su ruhuwa. To amma shi ya rasa inda zai samu mai tsoron Allah sai makaranta ta, shi ne sai zo wannan. Da Allah cikin ku wa zai iya tawakkuli ya aure ta, ni zan biya mai sadaki. Malam ya siffanta duniya da abin nan da aka bashi, matsayin wannan mata wanda mai littafin Daliya yana cewa wala qad ra'at Hindun wa kanat girratan. Hindu nan ya siffanta Hindu da duniya. To da ƙarshe sai dai kowa ya yi baya da baya, har da waɗanda an wakilai da ana ganin cewa in Allah ya wa malam rasuwa suna iya hawa wannan kujera saboda sun daɗe suna jin hadisai. Sai malam ya ɗan fara kyamata na'ibinsa, ya ce, "Akramakallahu, to ga lokaci ya yi." Ya ce, "A'a malam, ai ga wani na kusa." Kowa Allah Ya fitar da makullin Fijo sabuwa, a ce Allahu Akbar. Sai ya fitar da makullin Fijo sabuwa, sai ce to wannan bawan Allah kyauta ce ya bani, kuma na ga wa dukiya ta yi min yawa, bata dace gare ni ba. Don haka kai ga makulli, kuma akwai dukiya nan na shan mai da sauran ci da iyalinka, in ka ga dama kana dan ma abokanka na karatu. Malam an ba mu labari ko da Allah ya masa rasuwa ko gida bai da. Lokacin da za a karrama shi a cikin matsayin shi na ra'isu qudatu Najeriya, aka zo a Saudiya lokacin Babangida za a karrama shi, ya sa jallabiya ko anini ba ta da. Yana airport a Lagos za a tashi da a ɗauki malam, sai ga shugaban ƙasa yana gaugawa, yana sauri da babban riga da tuwahi. Ya zo yana dukawa yana akramakallahu, a taimaka, duniya za ta karrama ka, duniya Saudiya, mallam ka tai da jallabiya akwai matsala. Babangida kawai ya kuka. Shugaban ƙasa na Najeriya. Sai ce to ai ba wani abu na ba, karrama ni ai ni na gani ni na kuma. Don haka a bari a karrama ni cikin wanda ya ce mallam ka rufa ma Najeriya asiri. Wallahi jallabiya ga akwai matsala, kuma jallabiya babu guga. Allahu akbar. Sai dai nan wurin nan airport ya koma gefe ya sa babban riga amma bai sa kaftani ba, ya hau jirgi ya tafi Madina. Da ya zo Madina ya dawo a Makka, Sarki Faisal yana cikin waɗanda maganganun da suka yi game da babban malamin mu Malam Abubakar Muhammad Gumi, wato ɗabi'u ne waɗanda duk wanda an Najeriya ahli sunna ya kamata shi koyi da waɗannan ɗabi'u. Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon aikatawa. Idan an ce akhlaq, ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallam suna da yawa. Daga cikin ɗabi'un manzo sallallahu alaihi wasallam waɗanda suke da muhimmancin da ya kamata mu mai da hankali a kansu shine kula da haƙƙin iyali a cikin gida. Wallahi tallahi mafi yawan mu muna da matsalolin mu'amala tsakankanin mu a cikin gidajen mu. Mu sani fa su waɗannan iyali haƙƙi ne wanda Allah ya aza mana, zai tambaye mu su a ranar tashin alƙiyama. Ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا.
Da mi da mi aka yi?
وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم، لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Allah madaukakin sarki ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku da suka yi imani. Abdullahi dan Mas'ud ya ce idan Allah ya kira mutane to ɗayan biyu ne, ko dai umurni ne za a ba su ko kuma hana su wani abu wanda ba a son su yi za a yi. To bari mu ji mina na yanzu zai faruwa nan. Sai Allah ya ce qu anfusakum, ku tsare kanku, wa ahlikum, ba ku ɗaya ba da iyalanku. Idan kana so ka shiga aljanna amma ba ka iya tsayawa ka kiyaye iyalinka da abin da ya shafi ɓangaren mu'amala mai kyau a cikin gida, ba ka kula da hitar ɗiyarka, ba ka kula da hitar ɗayanka, ba ka sanin makarantar da suke karatu, ba ka sanin mu'amalar da suke yi, ba ka san abin da suke ci ba, ba ka san su wa abokansu ba, ba ka san wurin da suke kwana ba, ba ka san haƙoƙokan da Allah ya aza ma ba akan 'ya'yanka, illa kawai ka haife su an turo titi. Shekaran jiya wani ɗan almajiri kusan 11:30 na dare ya kama min bara gida. 11:30 na dare, abu ɓarawo. 11:30 dare ya fara kasa kashi uku ha, an fara shiga wani haƙƙi na ibada, ya kama bara. Ni ce shi ya hankuri, ya ƙiya. Almajiri ka yi hankuri, ya ƙiya. Ni sai na buɗe gambo, ni ce bawan Allah, na ce ka yi hankuri. Sai ce to, sai ta yi. Bai da takalma, gashi ƙarami. Shin wai su waɗanda almajirai da ake sako ma titi, shin su ina iyayensu? Allah ya ce ku tsare kanku, ku tsare su daga shiga wata irin annar, wata wuta. Sai ce waquduhan nasu, ita wannan wutar abincinta mutane, wal hijara, da duwatsu. Malaman tafsiri suka ce mutane su ne kafirai, duwatsu su ne gumakan da ake bauta. Hadisi ya tabbata a cikin littafin Imam Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yu'ta bi jahannama yawmal qiyamah fa laha 70,000 zimamin, ma'a kulli zimamin 70,000 malakin yajurrunaha. Za a zo, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce za a zo da wutar jahannama ranar tashin alƙiyama tana zallo, tana son a bata mutanen da aka yi mata alƙawari. Sai Ubangiji ya sa mala'iku su riƙe ta, ta ja su ja gaba ɗaya da linzami 70,000. Kowane linzami akwai mala'iki 70,000, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suna jaye da wuta. Mi suke so? Suna hana ma wuta zallon da ta kai, ta riƙa ta ƙone jama'a tun kafin a sanya mata mutanen da za a sanya mata. Imam Bukhari da Imam Nawawi sun zo da hadisin cewa tahajjatil jannatu wan nar, da wuta da aljanna sun yi jayayya. Ita wuta ta ce ina mutanen da za a sanya mata? Allah ce wuta yi hankuri, Girman kai da masu tsaurin kai da masu jiji da kai. Ke ko wuta aljanna, ke ko na tanadar miki masu rauni da talakawa masu tsoron Allah. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah ya ce wali kilaykuma alayya bil uha, da wuta da aljanna Allah ya yi alƙawari sai ya cika su. Ya Allah, ka ba mu zuwa da kyawu. To an ce mu kula da haƙƙin iyalinmu, mu kula da haƙƙin ƴaƴanmu, mu kula da haƙƙin matanmu. Wani sai kaga mata ta ya maishe ta kamar koya, wani sai kaga ɗiyansa sun zamo kamar bayu, ga sunan ko direban tiwa babu tsari. Akwai wanda bai san ɗan autan gidansu ba, ana mitin wani ke faɗa min ɗan autan gidansu bai sani ba. An zo an zauna ana family meeting, sai wani yaro ya zauna, COE yake NCE 2, amma bai san shi ba, bai san shi na ido ba, bai taɓa gani ne ba, ɗan auta ne na gidansu, da gare shi baba ne bai taɓa haihuwa ba. Sai ya ga ya zauna, sai yake tambayar wani ƙane ne mai ya ce, wane wa abin da sirri na, in kuna da abokai ku zanga tsaye su hamu ƙara meeting, family meeting. Ya ce ya ba gane shi, ya ce kamar yaya? Ya ce ai yana cikin family mu. Wannan ya ce ƙwarai ko? Ya ce ai ɗan ɗan wance ne. Ya ce ah to wallahi ban san shi ba, abubuwa sun yawa, amma da mai gaban kaza ba. Ya za mu yi da wannan amanoni na saku huwa islam? Ƴan uwanmu ma na musulunci ba mu ma tantance su ba, ƴan uwanmu na jini ba mu ma tantance su ba, balle haƙoƙoƙin da suke faruwa tsakankaninmu. Wallahi billahi azim, idan kuna sauraren talakawa, kuna kusancin talakawa, kun san garin ga namu da sauran garuruwa, wallahi muna cikin jarabawa. Irin wannan lokaci ne da bala'i yayi yawa, har sai an waye gari mutanen kirkin za su yin addu'a Allah ya ƙyale su, sanadiyya an taba Allah. An taba Allah, an hasala Allah, ana wa Allah abin da ba daidai ba. Ubangiji ba a tsayawa a yi masa da'a tsakani da Allah. Sabon Allah ya yi yawa, duk sabon Allah da baka tsammani ana yi, ana yi yanzu. Yanzu bala'i ya kai wani police ne muke magana da shi, ɗan marina, yake ce mini, malam wallahi ka gani nan kanta nake zaune, ni karan kaina na kai matsayin da ina so in aje aiki saboda musibar da nake haɗuwa da ita. Nake tambayar sa me ke faruwa, ya ce mini malam ka gane ni nan? Ya ce eh. Ya ce ka gane ni nan, wallahi malam zai kai a yi sati 2 ba a kawo min kes mata aure ba ana zina da ita. Abin da sama ka ga malam na zo wajenka ina son in biɗi fatawa in samu mafita. Tun lokacin da aka kama mace a wajen bincike ake gane tana da miji, aka kama ta tana zina. To amma in aka zo kuma ba za mu sake ta ba, dole sai ta kira magaishinta, a wajen magaishin sai ta kira mijin. Idan mijin ya zo bai wata magana, kawai ga kwarto ga ita, sai ya ce ya sake ta. Ya ce to wallahi bai san adadin matan aure da aka kamawa ba, a kawo su nan kanta ya kulle, wallahi miji ya zo ya sake su, kwarton a samu wani mutum ya zo ya bige shi. Matan aure, matan aure. To irin wannan lalata har ta kai matsayin da idan mace tana yin alfahari da zina, to ta kai matsayin da tana alfaharin bata ma san tana alfahari ba saboda bala'i. Ya ku bayin Allah, mu gyara ɗabi'unmu. Ku diba manzo sallallahu alaihi wasallam, an ce yana ɗinkin takalma gidansa, yana da shi ga tuwahinsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya zo wurin zama bai da wurin zama, ila haisu intahal majlisu jalasa. Haka Abdullahi Gwandu ya kawo cikin Akhlaqul Mustafa. Duk inda annabi ya samu wurin zama sallallahu alaihi wasallam yana zama. La yu'bahu, annabi baya kula ga wanda ya zo wajensa da wanda bai zo wajensa ba. In ya ga bai ganin ka, yana zuwa da kai ne ya bide ka, ya ce wani halal da hini ma. Da Allah ya ɗabi'un mu suke. Manzon Allah yana taimaka matarsa aikin gida. An tambaye na Aisha bayan la'asar annabi bai fitowa, ta ce yakunu fi mihnati ahli, yana hidima ga iyalinsa. Ku diba yadda yake mu'amala da makwabtansa, ku diba yadda manzo Allah yake mu'amala hatta da wanda ba musulmi ba, kafiri wanda ba musulmi ba, manzo Allah yana kyautata masa, shina zama tare da shi zama na kyau. Domin mi? Domin Allah ya ce la yanhaakumullahu anil ladina
لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم.
Me Allah ke so?
إن الله يحب المقسطين.
La yanhaakumullahu, Allah bai hane ku ba, anil ladina lam yuqatilukum fid din, akan waɗannan da ba su yaƙe ku ba cikin addini, kafirai. Allah madaukakin sarki bai hane ku ba ku kyautata musu, ku yi mu'amala da su. Sannan Allah yana son masu kyautatawa, Allah yana son masu yin adalci. Ya ku bayin Allah, kuna da labarin kissar Sumama bin Uthal, wannan gwamnan Yamama ne. Ya kashe ma Annabi sallallahu alaihi wasallam sahabbai da yawa, kamar yadda mai Nurul Yaqin ya kawo da littafin Ibn Kathir ad-Dimashqi da littafin Imam Lalaka'i a cikin Ash-Shari'a, duk sun zo da kissar Sumama bin Uthal. Sumama bin Uthal gwamna ne na Yamama. Annabi ya ba da sanarwa a fito mai da wasu mutane guda biyar, duk inda suke a kawo su, ko a rai ko a mace. Sumama bin Uthal sai gashi ya zo a Makka yana kirari, Aka yi tarko, aka kamo shi, aka ɗaure shi cikin gimshikin masallacin Muhammadu Rasulullahi. A wannan gimshiki aka ɗaure Sumama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Kar kowa ya zo wajensa, kar kowa ya kawo masa abinci, ni da kaina zan kawo masa abinci." Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauko abinci ya kawo masa Sumama, sai ya kalli Sumama. Shi ne sa Imam Buhari a cikin Sahih Buhari ya ce babe game da shigan kahiri masallaci idan ta kama, sai ya kawo kissar Sumama bin Uthal, an ɗaure cikin masallaci kwana 3. Ya kawo kissar wafdu Najran, su 80, a wata ruwaya 110, suka zo masallacin manzo Allah kwana 90 suna shiga, duk ba su musulunta ba, manzo Allah yana tattauna da su a addini. Don haka sai ya kawo idan ta kama duk ga kunan kun taru masallaci babu honka, babu mai iya gyaran honka sai Sunday, babu laifi Sunday ya shigo. Idan mu sha iska yana musalla ya halatta. An gane ko? To da ƙarshe Sumama bin Uthal sai manzo Allah ya kawo masa abinci, ya ce, "Sumama, gashi mun kawo maka, me za ka cewa?" Sai ya ce, "Ya Rasulullahi, in an kashe ni an kashe wanda ya dace a kashe don na kashe. Idan kuma an yahe mini ko da ma manzon Allah ana yi maka sharri kana saka da kai." Sai Annabi ya murmushi sai ya ci. Sai da aka yi kwana 3 Annabi na maimaita mai magana, shi na maimaita manzon Allah irin magana da ya maimaita mai. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ina dokin sa?" Aka ce, "Ga hican." "Ina kayan da aka kawo shi da su?" Aka ce, ya ce a kwance shi. Ana kwance, ya ce, "Sumama, ta mun yahe." Sumama ya kama hanya, ya aka irin yahe wannan ta, bai san Annabi bai yaudara ba, Annabi bai ci amana, in an ce an yahe ma, an yahe ma, in ko ba yahe ma, ba yahe ma. Ba irin na Najeriya da zai ma kallo ya hisa ma hauru. To ne in ka daga da kuma ba. To Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai da irin waɗannan ɗabi'u. Ɗabi'un manzo sallallahu alaihi wasallam ɗabi'u ne waɗanda Allah ya karantar da shi, ya tarbiyyantar da shi waɗannan ɗabi'u. Shi ne sa idan kuka shiga Shama'il Muhammadiyya na kissar Ummu Zar'in li Abi Zar'in, ai da aka zauna jalasat ihda asharata imra'atan fata'ahadna wa ta'aqadna ala alla yaktumna min akhbari azwajihinna shay'an. Qalat al-ula, mata na suka taru su 11, suka tattauna akan alƙawari na yarjejeniya, kowa ba zai ɓoye asirin miji ne ba, zai faɗi kowane irin yanayin mijinsa. To da ƙarshe da aka tattauna wannan matsala da aka kai ga ita Ummu Zar'in li Abi Zar'in, aka ba da labarin irin kular da mijin take yi mata da tuwahinta na ƙawa, da kayan mundaye da na hannaye da kaza kaza, da kunne da 'yan kunne, da wurin kwananta da wurin dabbobinta da komi, duk aka ba da labari. Sai dai da ƙarshe shi Abu Zar'in da ya fito ya ga wata bazawara ta bayan shawa, ya saki Ummu Zar'in ya auro ta. Da aka ba da labarin wannan mu'amala, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce mana na Aisha, "Kuntu laki li Abi Zar'in li Ummi Zar'in gaira anni lam udalliq." Zan kasance miki kamar Abu Zar'in ga Ummu Zar'in, sai dai ni Annabi Muhammad ba zan sake ki. Shi ko ai ya gane ta yana son ta, ya aure ta, ya ƙawata mata duk abin da take so, amma da ƙarshe ya yi ni, ya sake ta. Shi ko manzon Allah soyayya ce da Nana Aisha babu saki. Ku diba kalmomin da yake wa mata ce. Ina kallon wani alƙali, Alƙali Salihu Zaria, wata rana cikin Sunna TV, ya ce shi sunan mata ce Jamila, amma ba zai kira ta Jamila, zai ce mata Jamse. Ya ce in kana da mata tana da Suwaiba, haka ce mata Suwaiba, sai dai ka ce Subi. Wato wasu 'yan kalmomi waɗanda in ka ɗan yi su mace, babu abin da aka sauƙin hulɗa irin mace. Duk yadda ka ga matarka ta sha toka, ta yi wasu abubuwa, ta yi kaza, ta yi kaza, da ka zo wajen kunnen ta kace mata "I love you", za ta yi dariya. Sai a'a, Allahu Akbar, an tuna da kuma. Wannan kalmar ko da bata ji daɗi ba, abin ya ɗan burge ta, amma dai za ta nuna. To wallahi mu'amalar da muke yi, wani in ya shiga gida, buta buta zai fara turawa, ya tura a ga ya shigo, na tsaye zai zauna, na zaune zai kwanta, na kwance zai runce idanu. Wala ya taraffa bi ahadin, ba wanda ke motsi. Amma ku diba ɗabi'u, wai wani mutum ake ba da labari, wai mata gare shi, dattijo ne, wai in sai ashana sai ya tsaya an lisa ko ƙwara nawa ce. In ƙwara 30 ta kullum a kista guda, la ilaha illallah. Hadihi musiba. Don haka in aka samu mistake, ita yi mistake. Don haka da ta kista haka iska ya zo ya kaɓe ta, to sai dai ta ce ta sai ashana, wai shi mu'amala ce, haka mu'amala ce. Wannan ka saba makarantar tsohon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin ɗabi'un manzo sallallahu alaihi wasallam, shi na zama yana sauraron iyalinsa. Shina mu'amala da iyalinsa, shina hira da iyalinsa. Wata rana shina zaune, Nana Hafsa da Nana Safiya suka yi wani wasa. A cikin wasa sai Nana Hafsa ta kwaɓa ma Safiya gari ga huska. Ta ce, "Manzon Allah, kwaɓa mata ka gora." Ka ga ta yi ko sai ce, "A'a, ke ma kwaɓa mata sai a zo." Sai ta kwaɓa, Annabi ya tuno masu yana dariya. To kai yanzu ka zama Abu Sakam ɗari da gidanka. Babu yadda ai matarka ta yi mu'amala. Akwai matar da ta kai ƙara cikin fannin ta'amul, ta ce mijina ya kasance yana dariya cikin abokai, amma idan ya shigo gida kuma kasiral absi, yana sauran shan toka, yawan toka ya kasha bai dariya. Akwai wanda ya ɗana mata ta yi mari saboda ta yi abinci ta sa gishiri ya yi yawa. Da baban ya zo ya ce mi ta yi ma, sai ya ce marin ta yi, mi Allah hinta gishiri ta cika ni da abinci.
Sai ce, to ai sanya gishiri ɗin nan, gishiri abe ba. Ya ce to ai ka sanya gishirin yayi, ya yi sauƙi bisa ga ɗaɗa mata mari. Yanzu mari sai ka ja baya, ka ja baya, ka ja baya, ka ƙi ta mari. Amma ɗiba gishiri ɗaya ka sa abin yayi daɗi, ai yayi. Baban sai ya mu'amala da shi mu'amala mai kyau, sanadiyyar miya na auren ɗiyarsa. Ya ku bayin Allah, mu zanka cin abinci tare da iyalinmu. Ya ku bayin Allah, mu zanka zama tare da su, mu zanka kwana tare da su. In suna haila, mu yi mu'amala da su, mu'amala da Nana Aisha ta ba mu labari cewa manzon Allah yana zama tare da ita ko tana haila, sannan ta ɗaura zane, fa yubashiruni wa ana haidin, ya rungume ni ina cikin haila. Sannan kuma mu yi ƙoƙari muna sauraren ƙorafin 'ya'yanmu. Waɗannan yara mu saurare su, mu saurari abin da suka zo mana da shi na complain, yana cikin abin da zai ƙara taimaka mana. Sannan mu kula da wasu ɗabi'u waɗanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya karantar da mu a wajen kwana na aure. Mafi yawa Malam Abdullahi Gwandu cikin littafin Kitabun Nasaih fi Ahammil Masalih ya ce lallai akwai yarda ai a haihi ɗan ɗa ya zamo dolo. Ka haihi ɗan ɗa dolo, sai ka kai tsohuwar kasuwa ya dawo ya ce ba wani kace in sau. To daga cikin abin da ke kawo irin wannan, Malam Abdullahi Gwandu ya kawo maganganu da yawa da cikin littafin Al-Masalihul Insani Al-Muta'alliq bil Abdan, cewa akwai afka ma mace babu wasa. Kawai mace da an ɗaura aure, kai ne saruru, ka daɗe, ka daɗe da balaga kamar bunsurun Jega, kawai shikenan za ka taho, shikenan ka sadu da matarka babu wasa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana afka ma mace ba a yi wasa ba. Abu na biyu, akwai kuma abin da shafi ɓangaren wato karanta addu'a ta saduwa da iyali. Abu na uku, akwai mu'amala mai kyau tsakankaninka da kai da ita. Kada ka yi mata wani abu wanda bata saba da shi ba, tana baƙuwa. Duk irin wannan abu ya kamata mu kula. Amma sai kaga mutum ya balaga, mata ta balaga, an zo an kulla aure, babu wani karatu na littafi. Shi bai karanci fiqh sunna ba, a cikin sa akwai kitabun nikah, yayi shafi yayi 50 game da aure da hukunce hukuncensa. Bai karanci littafin Adabuz Zifaf na Albani ba, yayi bayanin aure. Bai karanci Tuhfatul Mawdud bi Ahkamil Mawlud Ibn Qayyim game da yadda kamata a ɗauki tarbiyya. Bai karanci kaza, bai karanci kaza ba. Kawai yayi aure saboda ya balaga, ta balaga. Sai a yi aure, a afka ma aure, a haihi ɗiya, ba a san yadda za a kula da tarbiyyar su ba. Wallahi yana cikin kurakuran da muke fuskanta yanzu. Ɗiyan da muke haihuwa ko tarbiyya ba su. Ɗiyan da muke haihuwa mu karan kanmu wallahi mu ke lallaɓawa da su, ba su ke lallaɓawa da mu ba. Wani abu ya faru, wannan abin yana da tashin hankali. Mutum ne da ya yi aure ya haihi 'ya'ya kusan bakwai. A cikin 'ya'yansa guda bakwai babu mai tausaya masa, babu wanda aka kudu ya biya masa bashi. Yana nan ya bar dukiya mai yawa, sai aka ce to abin da ya kamata a ban masa wato kaso cikin dukiyar nan kashi uku a yi masa aikin alheri. Wallahi ɗan ƙaramin yaro ya ce wa masa wallahi shi ba zai yarda ba saboda missa baba bai yi ba yana da rai. Missa baba bai yi ba yana da rai, yanzu sai da kuɗi sun ka zamo namu. Wallahi tallahi mu ba mu yarda. Ɗan ƙarami, an ce babban wani kin shi ma ya ce kai dukiya kai ka samu ta, aka yi masa faɗa. Sannan ya ce to shi a ɗiba cikin dukiya ce shi ban da shi, ƙaramin yaro. Saboda mi? Saboda yaran an sanya musu son dukiya, an sanya musu ganin girman kuɗi, kuma kun saki ragama aure ga mata take, kowa ya koma mijin hajiya. A yi hankuri jama'a, wallahi haka ne. Yau da haka mutum na